من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau idan zan tuna daidai za mu tashi akan darasi ne na 12 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai. Allah ta'ala ya taimake mu aikinmu ya dace da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Ƙasarmu Najeriya muna cikin jarrabawa daban-daban. Matsala na insecurity, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Waɗanda suka addabe mu ko da ta'addanci ko da garkuwa da mutane ko satan mutane ko abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alƙayyum, Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da fitina da bala'i da sharri ya ƙare a kansu. Garuruwanmu Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya amintar da mu. ‘Yan uwanmu da aka sace wanda suke hannu kamar na jihar Borno, an ƙara yin wani a jihar Kaduna kwana biyu da ya wuce, banda wanda suke hannu da jihar Sokoto da duk wani ɓangaren Najeriya da aka yi garkuwa da mutum a babin zalunci, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kare musu mutuncinsu da lafiyansu da addininsu. Mu da muke kare, muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu daga irin waɗannan fitintunu. Muna roƙon Allah ta'ala kunci da ake ciki na abin da za a ci ko abin da za a sha a watan Ramadana, Allah ya sauwaƙe wa kowa hanya ta halal ya ci ya ƙoshi. Allah ta'ala ya ba mu ikon bauta masa cikakkiyar bauta irin wacce ta dace. Yau da ikon Allah yadda na faɗa za mu tashi a darasi na 12. Gabanin nan tafsiri na iyaye mata zai ci gaba Asabar da Lahadi insha Allahu daga 11 zuwa 12 na rana a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja. Gabanin tambayoyi muna tare da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu aminai, His Excellency Malam Umaru Dikko Radda, gabna na Katsina State. Har ga Allah bai so ya shigo masallaci ba, a waje zauna kawai ya ji tafsirin sai tafi. To fita na a mota sai ya zama ɗaya daga cikin abokanan tafiya na sai tsegumta mini, amma irin tsegumi na alheri. Sai ya ce mun ga wani a zaune a can a cikin kan taburma a can wajen masallaci a yashi. Sai ce a'a, To ai wane da yawa ba su sani ba ne, sai na kusa da ni da na kusa da shi. Abokin karatuna ne tun a jami'a, amma yana gaba da ni, amma mun zauna lokaci ɗaya a makaranta, kuma tun muna ɗalibai a Abubakar Tafawa Balewa University Allah ya haɗa jini na da nasa. Kuma yadda muke tare a masallaci haka don karatu a wancan lokacin a 90s ɗin, wajen tsakiyar 90s, yana zuwa masallaci irin wannan darasin da muke kuma yana halatta. So wannan ba bako ba ne zamansa a nan, don kusan shekara 30 da suka wuce ko kusa da haka yana attending. So don haka abokin karatu ne, amini ne, kuma shekaru da dama ana mu'amala. Lokacin da nake DG ni da yana DG na Smedan, so makwabta da juna muke, nakan ziyarce shi, yakan ziyarce ni. Kuma alhamdulillahi muna roƙon Allah jagoranci da yake, Allah ya ci gaba da tallafa masa. A ga duk wanda ke bibiyan al'amuransa da shi da wasu daga cikin 'yan uwansa zai tabbatar da muna alfahari da kwatantawa da suke yi. Allah ta'ala ya taimake su akan haka, musamman initiatives nasa da dama, ga duk wanda yake bibiya zai yaba matuƙa da gaske. Zai ce don akwai randa a waya na kira shi, na ce ka yi initiating kaza da kaza da kaza da kaza na alheri, na kira ne to encourage you, na maka addu'a. Yana ɗauka, muka yi taɗi mai tsawo, ce malam yadda ka kira yau ka yaba, in an ga kuskure fa a kira a faɗa. Na ce ai ka san ni, ba a bi na bashi. Na ce ka san ni, ya ce na sani. Ya ce yau da ka ga na kira alherin na gani, kuma shi muke fata, kuma shi muke addu'a Allah ya sa mu gani. Muna roƙon Allah kuskuren ma da zai sa sai mun yi magana, Allah ya kare ku daga shaidan, ba ma sai an yi shi ba. Shugabanci yana da wahala matuƙa da gaske. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe muku da kai da 'yan uwanka gaba ɗaya, ya sa shugabancin ya zama sanadin shiga aljanna, ya kuma kare ku daga sharrin shaidan, ya kuma ba ku mashawarta na ƙwarai dare da rana. Allah ta'ala ya taimaka. Muna maraba da you, Your Excellency, insha Allah ta. Na ce Malam Umar duk raɗa, amma haka yake so, amma PhD ne, amma ya fi sha'awan malam ɗin da a ce dakta. So sai dai ka ce Malam Umar duk raɗa, amma PhD a gaban suna. So Allah ya rufa mana asiri. Akwai tambayoyi, Malam Ibrahim? To ina ji yau barin huta da kai in karanta mako. Yau sai ka huta. Yayi? Ko za ka yi? Eh? A bashi ya karanta ko? To shikenan, bismillah, ka tashi ka tsaya to. Kar ka ji komai, tashi ka tsaya. Waɗanda kuma suke ɗaukan tambaya, kar a riƙa yanke tambaya, a riƙa sa amsa. Ga masu recording, a riƙa recording tambaya da amsa. Kar a riƙa yanke tambaya daga amsa, a sanya tambaya a jita sai a sanya me? Sai a sanya amsa. Yana da muhimmanci. Na'am, bismillah, a kiyaye wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa ina wa malam fatan alkhairi.
Amin ya
Tambaya ta akan IVF ne, wato in vitro fertilization. Yake cewa malam, ma'auratan da suke zuwa asibiti a yi musu IVF ba don suna da matsalar haihuwa ba, sai don saboda a yi musu su samu 'yan biyu ko 'yan uku, wato twins ko triplets. I want to know menene halaccin wannan, jazakumullahu.
Wannan dan boko ne ko 'yar boko ne? Gwama Turanci da Hausa, duk wannan mu ma an yaudare mu a nan, yana da wahala ka yi yare ɗaya wani bai shigo ciki ba. To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. IVF shine in vitro fertilization, wato artificial fertilization ne, ba natural ba. Hanyar shigan juna jikin mace akwai hanyoyi manya biyu. Akwai natural. Natural shine na alaka tsakanin mai gida da iyalinsa ba tare da wani mutum ya shaida me ke faruwa ko ya shigo tsakani ba. Wannan shine natural fertilization. Akwai artificial fertilization, shine inda ainihin likita ke shigowa tsakanin miji da iyali, a ɗauki wani sinadarin halitta a jikinta da a jikinsa, sai a gwama su don a samar da ɗa. Majma'ul Fiqhil Islami, wato Islamic Fiqh Council da ke Jidda, wanda take na ƙoƙashin OIC, a cikin jerin gwanon fatoyinsu a cikin Mujallatul Majma, a volume na 3, section na farko, matsala ta 423, sun yi bayanin wurin da IVF yake halatta da kuma inda yake haramta.
Bayani akan IVF in summary shine yadda ake yi a ka'ida, likita ne yake taimakawa namiji da mace da ba su da haihuwa su samu haihuwa. Wannan shine babban abin da ake sani a cikinsa. Amma wasu sai suke wuce gona da iri ta ɓangaren da namiji da mace, amma saboda ba su son wani nau'i na wahala, sai su ce a ciro sinadarin halittanta da nasa a hada, sai a saka a cikin test tube, sai a samar da ɗan da yake cikin wannan kwalba ɗin ko kuma ya da ke cikin kwalba. Ba su buƙatan su wahala. Malamai suka ce a ƙarƙashin Majma'ul Fiqhil Islami, suka ce in ya zama miji da mace ba sa haihuwa ne saboda larura, an yi an yi shekaru da dama Allah bai ba su haihuwa ba, kuma suna sha'awan haihuwa, suka ce a yi IVF, in vitro fertilization, don su haihu, a nan halal ne a musulunci. Amma gabanin nan su kiyaye, da wanda Allah ya hana haihuwa, da wanda ya ba wa 'ya'ya maza duka, da wanda ya ba wa 'ya'ya mata duka, da wanda ya ba shi haihuwan maza da mata, dukkaninsu jarrabawa ne a wurin Allah. Don ƙur'ani ya ce lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, ko am yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan cikin Suratu Shura aya ta 49. Sai suka ce dogaro da wannan aya yake bayyana mana a fili cewa Allah ya ce yakan ba wani mata zalla, duka 'ya'yansa mata ne, shida, bakwai, takwas. Wani sai Allah ya bashi maza, bai ma da 'ya mace. Wani kuma sai Allah ya haɗa masa maza da mata, irin yadda ya haɗa mun ni da Alaramma duka muna da 'ya'ya maza, muna da mata, da kuma na san da dama a masallacin nan Allah musu baiwa da maza da mata. Wasu kuma Allah sai ce zai sanya su juya ba sa haihuwa. Yadda ake IVF, ana ɗaukan wani injection ne, sai allura, sai a yi wa mace. Wannan allurar sai ta riƙa stimulating ovary nata, sai ya riƙa producing eggs da yawa. Kamar yadda su Majma'ul Fiqh Islami suka kira wani likita ya cikakken bayani a kai, sunansa Dr. Usama Saleh, shine head of test tube baby na Shifa Hospital. Saboda duk matsalar da ke da alaka da likitanci a musulunci, ba a so malami ya yi garajen amsawa sai ya kira masana na hakikan abin sun yi bayani. In engineering ne, kar ka shiga harkar sai ka kira masana da suka san harkar sun yi cikakken bayani, ka yi tambayoyi sun amsa maka. Idan abu ya shafi harka ce ta geology, ko ya shafi crop production, ko ya shafi agric economics, ko ya shafi law, a ka'ida ba a so garajen magana na addini har sai masana wannan ɓangaren sun yi cikakken bayani, malam ya fahimta tukuna, sai duba mai hukuncin Allah a kai. Shi yasa irin su Majma'ul Fiqh Islami, su Rabitatul Alami Islami, irin su Majalis na Mufti Diyarul Misriya da makamantansu, zaka ga ba a taba magana akan matsala ta zamani sai an tara malamai, an tara masana abun a duniya sun yi cikakken bayani, malamai sun yi ta tambayoyi, an wuni ana yi, sai tukunna a ce to malamai su duba matsalan a addinance. To cikin bayanin da ya ce allurar da ake yi yana stimulating ovary, ya sa a riƙa producing eggs da yawa a jikin uwa. Bayan an samu eggs ɗin, wannan kwai na halitta, za a jira sai su ɗan girma. In suka girma sai a ƙara yin wata allura, in zan tuna sunan da ya faɗa HCG. HCG. In aka yi wannan allura ta HCG ɗin, zai sa a yi completing girman eggs ɗin. Bayan su an yi completing girman su, sai a yi extracting eggs ɗin daga jikin ita uwa ɗin, sai a samu test tube. Gabanin a yi extracting ɗin kuma sai a shirya mahaifin wanda yake mai gidanta. In aka shirya shi kuma sai a ɗauki semen ɗinsa da kuma ruwan asalin halittan jikinsa, wanda ana ɗaukan kaman kwatankwacin ƙwaya 100,000. To a ƙa'ida a nan wajen extracting, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ke cewa in za a ɗauki na mace, dole sharaɗi ne mace ta ɗauka a jikinta, ba namiji ba. Sai dai in ya zama darura an rasa macen namijin da zai yi, a macen da za ta yi, amma a ƙa'ida mace ce. Namiji kuma suka ce son samu ya zama zai yi muqaddimatul mu'amala ne da iyalinsa. Wannan ɗin idan ya yawa har ya kai matakin da wani abu zai fita a jikinsa ba tare da sai an zo an yi wani abu ba. Don wasu sukan ba da fatawar a yi masturbation, suka ce bai halatta, sai dai kawai shi da iyalinsa suke banta bisa ga alaƙar abin da shari'a ta halattar har ya kai ga semen ɗinsa Da kuma ruwan halittansa ya zo kusa, sai a karɓi wannan ruwan halittar da nata, sai a saka su a cikin wannan test tube din. In aka saka a cikin test tube din, sai a ci gaba da kula da su. Bayan kwanaki akan samu embryo, wato kamar ɗan tayin halitta, wanda Allah ta'ala ya mana bayaninsa a cikin Suratul Mu'minuna akan matakan halitta, wanda Allah ta'ala yake bayani a cikin Suratul Mu'minuna, tun daga magana da Allah ke cewa ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa khasawna al-idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mu'minuna aya ta 12, 13, 14. To yadda Allah ya bayanin matakan halatta a nan, sai a samu shi ɗan tayi. Sai malamai suka ce in uwa da uba ba sa haihuwa ne, sun ba da duk tazara da ya dace da shawarwari na likita na me za su ci, me za su sha, su haihu, Allah bai kaddara ba, kuma suna sha'awa, to ya halatta a yi IVF, embryo fertilization. A wajen yi ya halatta idan akwai da za a iya yi a samu twins, duka ya halatta. Amma ga wanda suke iya haihuwa naturally, babu wani intervention na ɗan adam, haka kawai su ce mu za mu je a mana test tube baby, malamai suka ce a nan bai halatta ba. Ai sa kai a wahala ne. Allah ya ba ku abu da sauƙi naturally, kuma mutum ya ce sai ya je an yi, suka ce a nan baya halatta. So idan wannan ƙarin da za a samu na twins ko 'ya'ya biyu ko sama da haka, ga wanda ba sa haihuwa ne ya halatta, amma ga masu haihuwa bai halatta ba, ko da na ɗaya a yi, bare a ce za a yi na biyu ko na uku, kamar yadda yake a cikin tambaya. Don haka malamai suka ce wannan bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'alam.
Jazakumullahu khairan. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma Allah ya ji kan iyayen malam ya sa su a aljanna.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta malam ita ce, na je wajen aiki, ina dawowa sai magariba ya yi mu.
Amin.
Na sha ruwa a mota. Bayan na dawo gida sai na tarar ana sallan isha'i. Sai na bi su har muka yi sallan tarawihi da su duka. Da na koma gida na tashi da asuba zan yi suhur, sai na tuna ashe ban yi magariba ba. Shine nake tambayan malam ya zan yi a sha ruwa lafiya. Sako daga Muhammad Nasir Adam, Kaduna Road, Suleja.
Lalle azumin ya dan buge ka sosai da alama, ƙwarai da gaske. Barin manta sallah da kai yana iya faruwa da duk ɗan adam, duk ƙarfin imaninsa. Once in a while yakan faru, amma kada mu yi sake ya zama ruwan dare. Amma musamman duk mutumin da ya saba yin sallah kan lokaci, in dai ya batta ta wuce bai a lokacin da ya saba ba, to in ba a yi sa ba shaidan zai iya yaudaransa. Cikin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, ƙarƙashin hadisi na 597 ya ba da amsan wannan tambaya, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man nasiya salatan falyusalli idza dhakaraha la kaffarata alaihi illa dhalika, faqara'a qawlahu ta'ala fa aqimis salata li dhikri. Karkashin wannan hadisi da ke cikin Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 597, babban malamin hadisi Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ke cewa annabi ya ce dukkan wani mutum wanda ya manta sallah, ya faru gare shi mantuwa, yana tunawa sai tashi ya sallace ta. Wannan tashin da ya da gaggawa daga ya tuna ya sallace ta shine kafaransa a wurin Allah. Bayan wannan ana fatan bai da wani zunubi. Sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karanta ɓangaren aya a Ƙur'ani da Allah ya ce fa'aqimis salata li dhikri, ka da sallah saboda mai ambatona. A nan li dhikri kaman idan ka tuna sallar. Wannan ƙarshen aya Suratu Taha, ƙarshen aya ta 14 zai zama kenan. So a nan sai ya zama aya ta da munasaba da cewa duk wanda ya manta sallah, a wata riwaya kuma ko yayi bacci daga gare ta, Daga ya farka ya ga lokaci ya wuce ko kuma ya tuna, yana tuna sai ce inna lillahi, sai tashi kawai yayi alwala in bai da shi, yana da shi kawai sai ya sallah. Da wannan malamai suka je ko da lokutan da aka hana yin sallah ne, kamar wanda aka hana mu yin sallar nafila, ya halatta ga wanda ya tuna sallan ya sallace ta immediately. Kana tunawa sai ka yi ta. In ka yi wannan, wannan shine kafaran sallah da kai me da ka manta. Amma mu kiyaye kada mu riƙa manta sallah na gagganci, mu dage mu riƙa tuna sallah muna yin ta a lokacin da ya dace mu sallace ta. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka hukuncinka shine kawai take sai ka tashi ka yi sallah. Allah shi mana jagoranci. Ci gaba da tafsiri, yau za mu tashi darasi insha Allah ta'ala na 12 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Jiya mun tsaya a daidai kan aya ta nawa? Aya ta 126 a ran ma ya ce. Yau za mu tashi akan aya ta 127. Gwani Abdullahi Abba, bismillah, sai a karanta mana Ƙur'ani ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Liyaqta, dan ya yanke, tarafan, farko ko ƙarshe na waɗanda suka bijirce wa Allah, suka ƙi imani da umarninsa, aw yakbitahum, ko kuma dan Allah ya kunyatar da su, ya tabar da su, fayanqalibu, don su koma, kha'ibina, suna waɗanda suke masu asara, waɗanda ba su yi nasara ba, waɗanda aka kunyatar da su. Wannan aya ci gaba ne da bayani da ƙur'ani yake karantar da mu kan abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu, kamar yadda muka sani cewa fiyayyen halitta bai yin yaƙi sai dai a cikin ɗaya daga cikin dalilai guda uku. Wannan kuma yake bayyana mana addinin Musulunci addinin karantar da zaman lafiya ne. Wanda kaga bai fahimci zaman lafiyar Musulunci ba, ɗayan biyu: ko bai fahimci addinin Musuluncin ba, ko kuma son ransa ya hana ya bi gaskiya. Amma babu addinin da yake karantar da a zauna lafiya irin addinin Musulunci. Shi kaɗai ne addinin da a duk duniya yake nuna maka in ka kuɓutar da rai guda ɗaya daga halaka, kawai ka ga rai za ta halaka, ba amma ce maka ga addinin ran ba, ran koda ba na musulmi ba ne, ka kuɓutar da shi daga halaka, ladanka Allah aikin da kai kaman ka kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. Mafi kankantan al'umma ka ce kaman wanda ya kuɓutar da dukkan ƙasa ne daga halaka. Wato saving rai ɗaya a wurin Allah kaman kai saving ƙasa kaman Najeriya ne daga halaka. Kuma halakar da rai guda ɗaya kaman ka halakar da ƙasa ne ga baki ɗayanta. In banda Musulunci, ina irin wannan? A Musulunci ne fa annabi daga cikin annabawan Allah kawai ya kashe tsuntsu kanari, kawai tsuntsu, sanda Allah ya tambaye shi, waye ce ka kashe shi, akan me ka kashe shi? Annabi daga cikin annabawan Allah gidan tururuwa ne ɗaya ta cije shi ya ƙona, Allah ta'ala ya tambaye shi, wa ya ce ka kona gidan? Ya ce wata ta cije ni, ta cije ta koma gidan. Ya ce to me za ka faɗa akan haƙƙin sauran da ba su cije ka ba ba? Ka kashe su, ka ƙona su, ka hana su tasbihi zuwa ga Allah. Ba fa wai akan human right ba a musulunci, hatta animal right addini ya kare, hatta haƙƙin dabbobi a addinin mu kararre ne. Tunda mace wacce take mai imani da Allah ta ɗaura kuliya ta hana ta abinci, ta hana ta je ta ci abinci, dalilin zalunci ta mutu, annabi ya ce tana wuta. Mace kuma karuwa ta ga kare zai halaka dan kishirwa, ta cire takalminta sau ciki, ta tsuguna a rijiya, ta ɗebo ruwa ta ba wa kare ya sha ya ƙoshi, dalilin wannan annabi ya ce Allah ya gafarta mata ya bata aljanna. In ba a musulunci ba ina wannan tsari akan shayar da kare ma a je aljanna? Shi yasa duk inda ka ga fiyayyen halitta ya je filin daga, bai fita daga ɗaya daga cikin uku ko biyu uku ko duka uku. Na farko, ko a halin self defense, kare kai, an kawo masa hari da sahabbansa, dole su kare kansu. Na biyu, ƙoƙarin emancipating masu rauni, an kama wasu jama'a an kange su, an yi an yi abbasu sun ƙi, to yakan je don ya 'yanto su daga zalunci, sai ya yi emancipating ɗinsu. Sai na uku, inda ake zalunci aka ƙi mutane adalci. To a waɗannan halaye guda uku, dukkan nau'in zalunci yana iya sa fiyayyen halitta ya je filin daga. Yaƙi na Uhudu, fiyayyen halitta bai fita yaƙi ba, yana zaune ne a garin Madina. Waɗanda suka tsokane shi a Badar ba su yi nasara ba, suka koma gida suka ƙara shiri da tanadi da makamai, sai suka biyo shi garin Madina. Su ne asali mushrikan Makka. Ya fa bar Makka ne don zaman lafiya, haifaffen Makka ne, nan ne mahaifarsa, a nan ya yi wayo, a nan ya tashi. Amma saboda zaman lafiyar musulunci da aka na shi bauta Allah a wurin, sai ƙaure koma garin Madina ya hijira. Bayan ya koma Madina, biyo shi na farko da suka yi cikin gari shine a Uhudu. Sai suka bar Makka zuwa Madina sama da kilomita 400, inda ya koma ba za mu bar shi ba sai mu bi can mun yake shi. To a nan fiyayyen halitta ya yi meeting da sahabbai, aka yi taking decision, dole mu to mu kare kanmu. Shine suka fito bayan gari don kare kai. A nan ne darasin da muka yi na jiya da annabi ya addu'a cewa Allah zai iya karfafan mu da akalla mala'iku 3,000. Ƙur'ani kuma ya ce ba ma 3,000 ba, Allah zai iya ba ku 5,000 mala'iku su zo. In suka zo mala'iku 5,000 su taimake ku, tun da adadin mushrikai abokanan gaba ya fi naku yawa, to 5,000 za su zo. In suka zo me za su yi? Shine liyaqta a tarafan min alladhina kafaru, sai su yanke taraf. In an ce tarafin rigar na tawa shine nan ɗin ta ƙarshen ta nan wurin. Ƙarshen abu shine tarafi, ko farkon abu ko bayansa. Yanzu ƙur'anin nan wannan takardar ƙarshen ta nan shine taraf, nan taraf, nan taraf. To shi ake cewa taraf, waɗannan edges ɗin da suke ƙarshe. Sai Allah ya ce za mu yanke taraf ɗinsu na gaba. Na suwa? Na mushrikai da suka kafurce wa Allah. Me hikimar da Allah ya ce za mu yanke gabansu? Menene hikimar ga ɗaliban ƙur'ani? A yaƙi da sojoji ke yi akwai kala biyu: akwai offensive war, akwai defensive war. Offensive war su ne wanda suka kai hari. Defensive war kuma su ne waɗanda aka musu hari suke so su kare kansu. To a ƙa'idan yaƙi, idan sojoji suka je za su kai hari ne, in su za su kai hari sukan duba strongest army nasu, strongest troops nasu, sai a sa su a gaba. Masu kai hari su ne a gaba. Don me? Don su iya sa damage da yawa akan abokanan gaba. Saboda me? Saboda offensive attack ne. To offensive attack, masu ƙarfi a sojoji zaɓaɓɓun su ne gaba. Su waɗanda suke masu rauni suna can baya don a bawa abokanan gaba tsoro da su, kawai su ga yawansu ne. Amma asalin ƙarfin sojan a gaba ne idan offensive attack ne. To a nan tun da kafiran mushrikan Uhudu su suka zo yaƙan fiyayyen halitta, ina ƙarfinsu yake? Yana gaba. Shine hikimar liyaqta a tarafan min alladhina kafaru. Tun da offensive ne, su suka kawo hari, to ƙarfin yana gaba. Amma a ƙa'ida in defensive ne kuma, wanda aka musu hari yadda suke so kuma yi juwali, sai su saka masu rauni a gaba. Idan aka fara damaging, sai masu ƙarfi na baya su kai hari. Saboda defensive, raunin na gaba, ƙarfin na baya.
Offensive ƙarfin na gaba, raunin na baya. To tun da su suka zo har Madina, suka biyo fiyayyen halitta da sahabbai wanda ya bar ƙasarsa da garinsa don neman zaman lafiya, suka ce sai sun biyo shi sabon garinsa, sai Allah ya ce za mu raunata gaban nasu. Tun da offensive ne, to ƙarfin yana gaba, shi yasa Allah ta'ala zai raunana. Shine liyaqta a tarafan. Wannan taraf din kuma shine ake cewa at-taraful ladhi yali al-muslimina aw sahaba. A ma kana da wata aya Qur'ani da za ta taimaka mu ƙara fahimtar wannan?
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya maka albarka, gwani na gwanaye. Wannan misali ya dace ƙwarai, zai zama cikin Suratul Tauba aya ta 123. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qatilul ladina yalunakum minal kufari. Qatilul ladina yalunakum, yalunakum ɗin nan su ne sahun farko na cikin mushrikai da suka kawo muku hari. Shine liyaqta a tsarafa dannan su ne yalunakum minal kufari, kuma wal yajidu fikum ghilza. Saboda mai? Saboda ƙarfin su na gaba, tun da offensive attack ne ba defensive ba, ƙarfin a gaba yake. So da shi yasa aka ce yalunakum minal kufari. Don me? Don sahabbai su defensive ne. So tun da defensive ne, ka'ida su kuma suka mai da ƙarfin su a baya ne, sai su bar raunin su a gaba. Shi kuma mai offensive din ƙarfinsa na gaba, rauninsa na baya. To mala'ikun da Allah zai turo za su rugurguza gabansu. Saboda me? Saboda sun zo tsokananku ne har garinku. Shine liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum, ko kuma Allah ta'ala ya kunyatar da su, ya tabar da su. Saboda annabi bai neme su da tsokana ba, zaman lafiya yake nema. Shi yasa ya bar mahaifarsa a Makka ya koma garin Madina ya zauna. Don me? Don a zauna lafiya. Kuma ya establishing ainihin system nasa yadda yake buƙata a tafi. Kuma da ya zo Madinan nan ya samu akwai hatta Yahudu irin Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, Banu Nadir, bai kore su ba, bai azabtar da su ba, bai hana su hulɗa ba, a'a, har ma hulɗan kasuwanci yake yi da su. Har ya kai matakin da yarsu tana shiga gidansa ana biyanta kuɗi, ana ba ta lada, tana masa aiki a cikin gida. Don me? Don zaman lafiyar musulunci. Amma duk da haka suka biyo shi tun daga Makka zuwa Madina. Shi yasa Allah da ya ce zai turo mala'iku li yaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibina, sai su koma gida bayan yaƙin kha'ibina, suna waɗanda suke masu jin kunya, waɗanda aka rusa su, waɗanda kuma suka yi me? Suka taɓe, wanda ba su ci kowace irin riba ba. Arama mu wuce ko za ka kawo wata aya da za ta taimaka? Akwai aya kenan.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Wa kafa Allahu Wannan aya da aran ma ya ɗauko zai zama ma yaƙin Ahzab ne ai. Yakin Ahzab ne ba na Uhudu ba, ma tana da alaka da Uhudu. Zai zama cikin Suratul Ahzab aya ta 25 kenan. Allah ta'ala ya ce wa raddal ladina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Sai waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Wannan shine muhallu shahid. Allah sai ya maida waraddallahu alladhina kafaru bi raddihim lam yanalu khaira. Sai Allah ya maida su waɗanda suka kafirce wa Allah bi ghaizihim, da ghaiz nasu, irin fushi, tsabar kiyayya da suke wa masu imani. Sai Allah ya ce ba su samu kowane alheri ba. Na farko ba su samu ganima ba, na biyu ba su yi nasara a yaƙi ba, na uku suna da suke nema ba su samu yin sunan ba. Babu wani alheri ɗaya da suka samu. Sai Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya wadatar da mumine daga yaƙi. Don a Ahzab ba a ma yi yaƙin ba. Allah ta'ala sai hutashar da sahabbai, ko yaƙi ba su yi ba, kawai suka samu ganima suka koma gida. Su kuma abokanan gaban sai suka ji kunya. To a cikin Uhudu kuma an yi yaƙin, amma sai Allah ya ba da nasara Wa rundunarsa, rundunar da suke da imani. Don me? Don ba su yi tsokana ba su aka tsokana, kuma ba su yi zalunci ba su aka zalunta. Kuma Allah ta'ala kullum iya tare da wanda aka zalunta ne. Kullum wanda aka zalunta ko da bai da addini, in ya roki Allah, Allah yana amsa masa. Idan yau kana musulmi sai ka samu wani wanda bai da addini, ba abun da yake bautawa, sai ka zalunce shi, sai ya ce Allah ya isa, karfa ka ɗauka Allah zai barka dan kai kana sallah kana azumi. A'a, duk wanda aka zalunta, fiyayyen halitta ya ce ko fajiri ne ko mutumin banza ne, ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadon haƙƙinsa. To balle kuma wanda aka zalunta ya zama mai imani ne. Shi yasa duk abin da za ka yi a duniya ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Kar ka kuskura ka bar addu'a ta mazlum ta faɗi a kanka, kai kaffa kaffa, tana da abun tsoro, musamman wanda aka zalunta mai rauni, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ƙarami ko maraya ko talakan da bai da kowa bai da galihu sai Allah. Mai rauni addu'arsa abun tsoro ne an taɓa haƙƙinsa. Amma in baka taɓa haƙƙinsa ba kuma fa kawai don son banza ya addu'a a kanka, Allah ba zai amsa ba. Don Allah ta'ala kuma baya taimakan azzalumi, don wanda zai addu'a mai muni a kanka ba kai laifi ba kuma ya zama azzalumi ne. Wannan shine fayanqalibu kha'ibina. Don haka sai Allah ya mai da su kamar yadda aran ma ya ba mu misali. Na'am.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laisa laka min al'amri shay'un, babu wani abu na al'amari da ke tare da kai a hukuncin da Allah ya ga dama. Ya annabi, Allah ne yake hukunci. Aw ya tuba alaihim, in Allah ya ga dama sai ya karɓi tubansu. Aw yu'adhibahum, ko Allah ya azabtar da su. Fa innahum zalimuna, tabbatacciyar magana dai su azzalumai ne. Wannan aya a magana mafi inganci ita ma ta sauka ne a yaƙi da aka yi na Uhudu. Wannan aya dalilin saukanta ɗayan biyu ne, amma iya zama dukka biyu kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya faɗa. Na farko, a filin yaƙin Uhudu an samu jarrabawa gabanin a yi nasara. Jarrabawa ta kai matakin da fiyayyen halitta yana kan doki, sahabbai ba su ankar ba sai suka gan shi a ƙasa. Kuma a ƙasan nan tsakanin mushrikai abokanan gaba sun kewaye shi. Kawai sai suka gan shi a wurin. Abokanan gaba suka zo da wani irin makami. Yadda makamin yake, in aka saka shi aka soki mutum da shi, yana da yatsu. In ya taba jini ko fata sai ya buɗe a ciki. In an jawo sai ya jawo da naman mutum. Sai suka saka abun a bakin fiyayyen halitta, suka jawo har ya taba haƙoransa. Kamar yadda hadithi ya zo, shujjan nabi yawma uhudin wa kusirat rubaiyatuhu wa huwa yad'u wa yaqul kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 1719. Suka ji masa ciwo mai muni a haƙoransa, molars da ke nan wanda suke ƙarshe suka fi ƙarfi a wurin, su aka lahanta. Annabi sai zo yana addu'a yana cewa shine shujjan nabi yawma uhudin, an ji wa annabi ciwo ranar Uhud, wa kusirat ruba'iyatu, sai aka karya haƙoransa na molars wanda suke nan. Wannan molars akwai premolars, akwai canine, akwai incisors ana. To molars da ke nan wurin sai aka karya su, kuma da ƙarfe da ƙarfi aka sa a bakin aka jawo. Babu wata allura ta kashe zafi. Fiyayyen halitta sai ya zo yake cewa kaifa yuflihu qaumun, ta yaya za a yi mutane su rabauta? Shajju nabiyahum, sun ji wa annabinsu ciwo. Bai fa zagin su ya ba fa, bai aibata ba fa, kawai abin da ya ce kiransu yake zuwa ga shirya, ku zo mu bi Allah mu shiga aljanna. Shine kawai fa abin da ya faɗa. Ba fa tsokana, ba zagi, ba bakar magana, babu abu guda ɗaya da ya mai muni. Kuma sun zalunce shi, wai ya nuna maka riƙon amanar musulunci. Annabi yana Makka gabanin ya hijira, an ƙwace dukiyar sahabbansa, wasu an ƙwace gidajensu, wasu an ƙwace amfanin gonansu, wasu an ƙwace zinare da azurfansu, duk aka ƙwace. Wasu sahabbai suka ce manzon Allah, tun da daman tun a jahiliya kai al'amin ne, sun yadda kai amintacce ne, suna kawo maka ajiyan dukiyoyinsu, yayin tun da sun ƙwace damu kuma za mu hijira mu gudu garin Madina.
Fiyayyen halitta, gabanin mu hijira mu gudu mu tafi da dukiyoyin nan, ya zama hadhihi bitilka, wanda suka ƙwace mana sai mu riƙe nasu a matsayin wannan. Annabi sai kalli sabbai ce ku yi haƙuri, wanda suka ƙwace naku da namu sunansa sata, gobe kiyama Allah zai bi kadunsa. Nasu da ke hannunmu sunansa ajiya, amana, Allah zai tambaye ni. Zan mayar musu da kayansu, gobe kiyama Allah zai saka mana akan namu. Amma ba zan riƙe dukiyar wani akan ya ɗauki tamu ba. Annabi ya ce ba zan yi haka ba. Ya ɗauki kayansu na amana don fa ba su yarda da shi ba da addinin, amma duk mai ajiya da bai so ya salwanta sai ya ce a kai wa Muhammadu, in an bashi amana baya cin amana. Amma duk da haka gabanin ya hijira san ne bi gidajen su, wane ga zinaranka, wane ga azurfanka, wane ga sulkenka, wane ga buhun abincinka, san da ya mero kowa abin da ya bashi ajiya tukunne kama hanya ya hijira. Dukkanin sun amince ba mai gaskiyarsa, ba mai amanarsa, ba mai tausayinsa, ba a haifi yaron da ya kai shi gaskiya da amana tausayi ba. Laifinsa ɗaya, ya ce a bar bautan gumaka, a bar bautan wani abu da Allah, ku zo mu bauta Allah mu je aljanna. Shine kadai laifinsa. Suka ji masa ciwo a baki. Shine yake cewa yaya za a yi mutane su rabauta su ji wa annabinsu mummunan ciwo a haƙoransa? Waɗannan manyan haƙora, me sunansu da Hausa? Turamen haƙoran nan sun cire, sun karya wa annabi turame da ƙarfi. Laifinsa ɗaya kawai, ya ce ku zo mu bi Allah. Sai Allah ya saukar da laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce annabi, al'amarin ba haka yake ba, al'amarin na Allah ne. In ya ga dama zai iya gafarta musu, in ya ga dama zai iya shiryen su, in ya ga dama zai iya musu azaba. Abu dai da ya tabbata sun zalunce ka, amma kar ka rufe ƙofar tuba gaba gare su. Shi yasa duk ɗan adam, duk yadda ƙin Allah ya yi, in dai ana wa'azi da kyakkyawan magana da nuna ɗabi'u na musulunci masu kyau, ba a cire tsammanin shiryar mutum. Matsalar shine a yanzu mu musulmai ba mu cika demonstrating ɗabi'u na musulunci yadda ya dace ba. Wanda ba musulmi ba yana sata, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana cin amana, musulmi na yi. Wanda ba musulmi yana zalunci, musulmi na yi. Me abin sha'awa? Iya neman matan banza, musulmi na nema. Yana neman luwaɗi, musulmi na yi. To me abin sha'awa da zai sha'awan addininka? Wannan shine laifin. Ya dace inda za mu siffata da ɗabi'un addini yadda Allah ya ce, da wallahi ba faɗa ba komai ba zagi za ga jama'a da yawa suna kwaɗayin addini. Don babu kira ga addini da ya kai ka kira mutumin da bai san addinin ka ba da kyawawan ɗabi'unka. Shi ya fi komai tasiri. Ɗabi'u na ƙwarai sun fi tasiri fiye da fassara ayoyi ko hadisai. Mu mu'amalance su a offices, a gonaki, a kasuwanni, su gane mu mutane ne masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, masu adalci. Ya zama haƙƙinsu muna ba su an zalunce su, ko da ba musulmi ba ne. Kuma in mun zo hukunci mu musu adalci, kar mu kuskura mu zalunce su. Musulunci bai amince musulmi ya zalunci wanda ba musulmi ba, bai amince ya ci haƙƙin wanda ba musulmi ba. Musulunci bai amince ba. Dole ka yi adalci tsakanin mutane dukkaninsu ba tare da ka duba ƙabilarsu ko garinsu ko addininsu ba. Adalci dole ne gare ka. To shi sa fiye halitta sai wannan addu'a. A riwaya ta biyu, ita ma ta zo a Bukhari, daga cikin dalilan da ya sa yi addu'a din, yayi a na farko, yayi a na biyu. Mutane da suka cutar da shi, akwai abu mutane guda huɗu. Akwai Abu Sufyan, akwai Safwan bin Umayya, akwai Abu Sufyan, akwai Safwan bin Umayya, akwai Suhail bin Amr, sannan akwai Salim bin Harith. Su huɗu ne suka yi mummunan cutar da shi. Sai ya zo yana sallah, yana kunuti, yana ɗaga hannu, yana ce Allahumma il an fulanan wa fulanan, Allahumma il an fulanan wa fulanan, Allahumma il an fulanan wa fulanan. A kunutin, ma'anan kunutin shine Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani, Allah ka tsine wani da wani. Yana kunuti a sallan asuba, yana kiran sunayensu, yana tsine musu. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Al'amarin ba naka ba ne fa annabi. In Allah ya ga dama zai iya shiryar da su, zai iya karɓan tubansu, zai iya azabtar da su, sun zalunce ka, amma kar ka riƙa gaggawan addu'a kana tsine musu. Shi yasa a ƙa'ida idan shugabanni suka bar hanya, ba tsinuwa ake musu ba, addu'a ake musu Allah ya shirye su. Idan yau ka yi addu'a Wa kansilanka ko ciyaman ɗinka ko wata kujera mai girma sama da haka, sai Allah ya karɓi addu'ar, sai Allah ya kwashe masa albarka. Asarar tasa ne shi kaɗai? Duk jama'ar da yake shugabanta sai ta lalace. Shi yasa a ƙa'ida addu'a shirya muke yi. Ko da ranka ya ɓaci, karka ce Allah ya tsine wa shugabannin nan. Mafi munin da za ka yi a duniya shine Allah ya raba mu da su lafiya. Amma tsinuwa ba ta da amfani, don in Allah ya tsine musu, wallahi ba mai ƙara jin daɗi. Shi yasa duk kunci a Najeriya mu kiyaye. Abu ya yi daɗi, bai yi daɗi ba, gwamnati da ke mulki a ƙauyenka ko a jiharka ko a ƙasa, kana son ta ko ba ka son ta, daidai ko ba daidai ba, mu yi wa ƙasar mu fatan addu'an alkhairi. In muka yi, ba za mu yi asaran komai ba. Mu daina ɗaukan ɗabi'ar kullum mu aibata. Yanzu kullum muka zauna darasi, tun ba fa yanzu ba, sama da shekara 7 kullum muka zo darasi a nan, muna yin darasi ba mu yi a Najeriya addu'a ba? Ai ba wanda ke ba mu kwabo ɗaya na addu'a ko ba ma buƙata. Me dalili? In Najeriya ta yi kyau, ribar mu ce. In ta lalace, lalacewar mu ne. Kuma ba ma cikin musulman da suke rena addu'a. Yanzu kana da wasu ce ta Allah, addu'a nan is not even important, mutane a tashi a yi aiki. Eh, a yi aiki wajibi ne, amma ba musulmi na ƙwarai da ke underrating addu'a, babu shi na ƙwarai. In ka ga mutum ya rena addu'a, bai san addu'ar ba ne. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi da ya san addu'a, cewa yi ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Ya ce wallahi babu abin da ke da girma a wurin Allah kamar addu'a. Duk wurin Allah babu abin da ya kai addu'a. Ga hadithin a Sunan Tirmizi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne hasan, hadithi na 3370. Annabi ya ce babu abin da ya kai addu'a. In abu ya gagari ciyaman gyara, ya gagari sarki, ya gagari wane, ya gagari wane, ba abin da ya gagari Allah. Su kuma masu mulkin, ana addu'a, kar a je a kwanta, sai a tashi tukuru a kwatanta neman solution ɗin matsala. Talakawa suna addu'a, suna fatan alkhairi, masu mulki suna aiki dare da rana don a shawo kan matsalar ta damu al'umma. Wannan sai mu gane cewa gyara society, kowa a cikin mu iya da role da zai biya, da zai play. Da wannan hadithi, Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, na kunutun da manzon Allah ya tsine wasu, Allah ya saukar da aya, sai yake cewa eh, annabi ya kira sunansu, amma wannan aya din take bayyana na farko annabi an ce masa ya roƙa musu shirya. Na biyu, shi annabi ya san gaibi, in akwai wanda in yayi kafirta ba zai iya dawowa ya gyara ba, annabi ya sani. Amma mu da ku yau mun sani? Babu wanda ke da yaƙinin wane ne ba zai tuba ba har ya mutu. Annabi ne ya sani, saboda shi Allah yana iya gaya masa. Allah yana iya gaya masa wane ba zai tuba ba, wane zai tuba. Da wannan sai yake cewa kiran sunayen mutane ko a la'ance su, ko wani gari a la'ance shi, ko kuma wata jama'a a la'ance ta, ko wata ƙabila a la'ance ta, ko wata jam'iyya a la'ance ta, ya ce kuskure ne. Muna matasa mun yi ta yin irin waɗannan a hudubobi. In ka taɓa jin hudubar da muka yi, mun dogara da hadisin Allahumma il an fulanan wa fulanan ne. Amma yanzu hankali ya ƙaru, ilimi yana ƙaruwa. Wata sharfa ai ba ma fargaban warware fatawa in mun yi. Ai daraja shine ka faɗi abu ka warware. In ka taɓa ji, to kuskure ne. Saboda mai duk inda jama'a ta taru ba a nasarar ƙwarai a cikinta. Za ka iya samun mutane gari duk sun lalace. Ko ƙasar Isra'ila ka je, mai yiwu akwai mai imani a cikinta. Shi yasa ba za ka tsine wa ƙasar ba. In kuma ka ɗauki ƙabila ce, kar ƙin wata ƙabila ya sa ka tsine mata, akwai na ƙwarai, sai dai ya yi ƙaranci. Kuma in mutanen gari ne, ana iya samun na ƙwarai. In wani tim ne, akwai na ƙwarai. Ko jam'iyyar siyasa ne, a kowace ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun na me? Na banza. Don haka ba za a iya yin tsinuwa ba in an yi kuskure ne. A ka'ida ta addini shine roƙon shiriya za mu yi wa mutane, Allah ya shiryi kowa, ba Allah ya sa ya lalace ba. Kullum ya zama bakinmu gyara muke nema, ba wasu jama'a ne muke so mu ga sun yi me? Sun lalace ba. Kuma ƙur'ani ya gaya mana dukkan mutane ba za su zo a matsayinsu na 'yan tim kaza ko 'yan ƙabila kaza ba ko 'yan gari kaza. Kowa zai zo gobe kiyama farda ne. So da haka kenan kana iya samun jama'a da yawa na ƙwarai, cikinsu akwai na banza ya shiga ya ɓuya ba a sani ba. Kana iya samun wata jama'a ta banza ce, amma a ciki akwai na ƙwarai. Shi yasa a musulunci ba a kuɗin goro wa al'umma. Ka ce shugaba wane duk na gindinsa na ƙwarai ne, a babin husnul zanni ba daidai ba ne. Ka iya cewa mafiya yawa na ƙwarai yake da su. Ka ce fadan wane ba na ƙwarai ko ɗaya, wannan zalunci ne. Saboda me? Duk yadda aka lalace ana samun na ƙwarai.
So da haka in ka ji irin wannan, tunda Annabi da kansa Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un ko, to idan ka ji wannan kuskure ne. Kuma muna nasiha ga matasa, in al'amari ya lalace yayi addu'an gyara da shirya ne, ba yi addu'a abu ya kara lalacewa ba. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Don haka Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim. In Allah ya ga dama zai iya karɓan tubansu. Ai a Qur'ani akwai wanda ma sun yi laifi da yawa a filin dagan, wasu ma sun ƙi zuwa, amma duk da haka suka tuba, Allah ya karɓi tubansu. Wasu sun je suka yi laifi, Allah ya karɓa. Adam ma kana da misali ko mu ce?
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Thumma taba alaihim bihim wa ala
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت
ضاقت عليهم.
وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Wannan misali ɗaya ne daga ƙur'ani a ran ya kawo mana, zai zama cikin Suratul Tauba aya ta 117 da 118. Allah ta'ala ya gaya mana abin da ya faru na yaƙin Tabuka ko? Wanda Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wanda suka je yaƙi kenan duka Allah ya gafarta musu. Sai guda uku da ba su je ba, da Ka'ab bin Malik da Muraratu bin Rabi'a da Hilal bin Amr. Su ukun nan da aka yanke musu, aka kaurace musu, aka musu fushi, daga baya Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu. Kasa duka ta musu kunci, matan suka koma gida, suka gamu da kowa suka yi sallama ya ki amsa musu, dan Annabi ya ce a kaurace musu. Sai ka gamu da best friend ɗin kan masa magana sai ya juya. Yasa manzo Allah ya ce a kaurace musu. Suna zaune kuma sai aka fara samun wasiƙu daga wajen yan human rights cewa annabin ku ya walakantar da ku, ko kaura ku dawo garin mu, irin yadda ake yi. Ai ku dawo kawai, ai yanzu ku dawo wurin mu. Ana kawo wa Ka'ab sai ya ce ai wannan fitina tafi waccan. Annabi ya ce a kaurace mana, muna cikin stages na tuba, sannan an turo wasiƙa daga wata ƙasa mu koma ta mu bar garin annabi, ai mun yi ridda kenan. Sai ya ce za mu haƙura da duk wahala a nan ya fi mana. Daga nan sai Allah ya ba su bakin zaren, ya ce liya tubu, dan su yi mai dan su tuba. Kaga ana iya laifi a filin daga Allah ya yafe, shine ya shiga cikin laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum, ko Allah ya musu azaba. Azabar farko a filin daga ayi nasara a kansu, azaba ta biyu in sun mutu a cikin shirka ya kai su wuta. Fa innahum zalimuna, abun sani dai kadai su azzalumai ne, sun yi zalunci. Allah ya kare mu daga zalunci. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da kasai, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne abin da ke sammai da kasai. Ya gafiru liman yasha, Allah yana gafarta wanda ya so, wa yu'adhibu mai yasha, yana azabtar da wanda ya so. Wallahu Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Walillahi li ɗin nan wani lamun ne? Litamlik wal istighraq. Lamun ne na tamlik da kuma istighraq. Tamlik iya nufin dukkan abun da ke sammai da duk abun da ke kasai na Allah ne. Istighraq kuma ba wai wasu daga cikinsu ba, dukkaninsu ne. Yanzu wannan rigar tawa ta Allah ce, ya bani aro ne in saka.
Raina na Allah ne, aro ya bani. Gangar jikina na Allah ne, aro ya bani. ‘Ya'yan da ka haifa na Allah ne, aro ya baka, ka kula da su a matsayin ‘ya'yanka. Iyalinka a gida mallakar Allah ne, ya baka ne kawai a duniya ka aure ta. Saboda me? Saboda dukkaninmu za mu koma zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce walillahi ma fi samawati. Ma ɗin nan wani irin ma ne? Ma ne mausula, amma tufidul umum ita ma. Inda ma lamun ɗin ka ɗauka kawai litamlik ne, to ita ma ɗin nan ta haɗa komai da komai. Kuma ya ce abin da ke cikin sammai. Sammai nawa ne? Sammai nawa ne? Bakwai. Arama ba mu misalin aya ɗaya da ta bayyana sammai bakwai ne ƙarara a cikin ayoyin ƙur'ani.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون.
Wannan zai zama Suratul Mu'minun ko? Aya ta 86 zai zama. Qul man rabbus samawati saba, ka ce musu wane ne mahalicin sammai bakwai? Kaga sama bakwai ne. Sannan walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ƙasa nawa ne ita ma? Ita ɗaya muke gani a zahiri, amma ita ma bakwai ne. Ita ma akwai misalin aya ko a wuce?
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن
Yatanazzalu.
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Jazakumullahu khair. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi. Ayar ƙarshe kenan Suratul Talaq ko a ce aya ta 12, ko ayar ƙarshe ko ta 12 duka yayi. Kaga wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amri bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. So kaga walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sammai bakwai da kasai bakwai. Allah bai faɗi adadin halittunsa da ya a duniya ba, cewa ga adadin su Ƙur'ani bai gaya mana ba, a sunna bai bayyana gare mu ba. Amma mun san an yi estimating adadin ɗan adam kaɗai a bayan ƙasa according to the United Nations end of last year mutane biliyan 8 ne a bayan ƙasa. Zuwa yanzu 8.1 biliyan mutum kaɗai. Waɗanda kuma aka binne a ƙasa daga farkon duniya zuwa lokacin bisa ga estimation ɗinsu, wallahu alam bisawab, amma nasi bai yi magana a kai ba, shine mutum biliyan 109. Biliyan 109 sun koma ga Allah, mu biliyan 8 a bayan ƙasa, sannan mu halitta ɗaya ne. Yanzu in kana so ka gane yawan halittun Allah, ka ƙara imani da Allah, His Excellency fadaman expert ne a agric economics, don daman course ɗinsa na asali kenan. So wannan gonarku ne akan halittu da sauransu. Idan ka ɗauki National Geographic Society, suka ce halittu da ake da su a duniya wanda aka sani masu rai kaɗai, ba wai total number ba, species nasu kaɗai, kamar a ce mutum ɗaya, aljani biyu misali, maciji uku, kifi huɗu, saniya biyar, doki shida, ba irga ƙwaya ɗaya ɗaya, kowace halitta ɗauki ɗaya. Suka ce sun samu akwai halittu daban-daban da aka halitta masu rai guda 8,700,000. 8,700,000 ƙwaya ɗaya ɗaya, kuma a cikinsu da yawa sun fi mu yawa. Kuma halittun Allah da ke cikin ruwa sun fi na bayan ƙasa yawa. Saboda ƙasar gaba ɗaya, land da muke kai, menene girmansa? Land gaba ɗaya nawa ne? Eh? 30? 33 ka kai shi ma ya yawa, bai kai ba. Me ka faɗa kai?
All around 30% ne, wato gabaki ɗaya land a magana mafi inganci in yayi yawa 29% ne. Water shine 71%. Kuma halittun a ruwan su suka fi yawa. Halittu a ruwa sun fi yawa. Kawai ka ɗauki ɗaya ka irga. In kana so ka gane girman Allah a babin nan, ka ɗauki littafi kawai da alƙalami, ka kwatanta irga halittu kowane ɗaya ɗaya guda 500 kaɗai ka gani. Ni na taɓa kwatantawa, ka gwada. Ka fara irga kowane ɗaya ka ga a ina za ka sare. To waɗannan halittun fa 8.7 miliyan ne. Ba wai total ba fa, kowanne ƙwaya ɗai-ɗai haka Allah halitta. Kuma ya san da kowanne, kuma shi yake ba wa kowanne abinci da abin sha, yake kula da lafiyan kowanne. Ƙasa za ka tona, ana cikin tonon rijiya sai an yi wata guda ana irin na da, sai a samu jargwada a ciki, parasol an fito da ita. Wa yake ba ta abincin ba Allah ba? Kuma ka ga jikinta ya fi jikinka kyau. Sai ka gama tono ka gaji za ka sai ka samu wata halitta mai rai a ciki, kuma Allah yake bata. Ai wallahi Allah Allah ne. Allah Allah ne. Shi yasa yadda Shata ya yaba manzon Allah nake jin daɗi. Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzon Allah, kuma Allah don Allah Allah, kuma Allah don Allah Allah. Ai Allah Allah ne. Kawai halittunsa in ka karanta ya ishe mu mu ƙara imani da Allah. Mu a cikin halittun kuma ba komai ba ne, ba komai ba ne. Jiya nake mana bayanin hadisi manzon da ke cewa ɗaya daga cikin mala'iku hamalatul arshi, daga nan kunnensa zuwa nan, nan wurin zuwa nan, in ana gudu tafiyan shekara 500 ne. Daga ƙarshen kunne a zo kan kafaɗa shekara 700, shekara 500. Don Allah mafi ƙanƙanta ne 500 ɗin, akwai ruwa da ta ce ma 700. Daga nan a iso nan ana gudu shekara 500 za a yi mafi ƙanƙanta. Mafi ƙanƙanta, akwai riwayar ma 700, shi zan ce mafi ƙanƙanta. So da Allah a nan an yi waɗannan shekaru, yanzu daga nan ɗina zuwa nan shekara nawa za ka yi? Ai bai ma kai step ɗaya ba. Shi yasa idan muka ƙi bautan Allah, akwai halittun da sun fi mu, su ba su taɓa ƙetare umarnin Allah ba. Duk abin da ya ce su haka suke yi. Shi yasa muka bauta Allah ribar mu ne, ko da mu ko babu mu, Allah Allah ne. Ba mu muka mai da shi Allah ba, ko babu mu Allah Allah ne. Gabannin a yi mu Allah Allah ne. Bayan ya halicce mu Allah Allah ne. In mun bar duniya Allah Allah ne. A filin kiyama Allah Allah ne. In mun je aljanna Allah Allah ne. Kuma Allah har a aljanna muna neman taimakon Allah. Har a aljanna muna neman Allah ya taimake mu. Babu inda ake rabuwa da neman taimakonsa. Shi yasa in muka bauta Allah jama'a ribar tamu ce. Ba ma yi wa Allah gata don mun zama musulmai na ƙwarai. A'a, mu muke wa kanmu gata, amma Allah ba ma masa gata, don ko ba mu ko da mu Allah Allah ne. Amma yau in ba kwanan aran ma baya nan, in na zauna nan ni ba mai tafsiri ba ne. Zaman ku ne da zaman aran ma mai da ni mai tafsiri. Ashe kenan ku da aran ma kun mai da ni mai tafsiri a zaman nan. To Allah ko mun amince ko ba mu amince ba, ko muna duniya ko ba ma duniya, Allah Allah ne. Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Za mu tashi gobe akan aya ta 130 insha Allah. Gabannin nan, Your Excellency, akwai sako? Kana da magana? In akwai, bismillah. His Excellency ya ce bayi da wani sako, kamar yadda na ce daman ya fi son zaman waje, ni na shigo da shi yau, kuma kullum na gan shi zan shigo muku da shi. Kun amince da haka? To alhamdulillah. Abokin karatu na dai kan dole ku yi kara ko yaya aka yi da ku, in kuma ba ku mun ba nima. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.